Daga cikin abin da nake jin tausayi, irin masu shigowa masallaci ranar Juma'a suna bara, ko inda za su bi masallatayyanmu na hamsa salawat suna bara, ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, kum sai miƙe kawai. Ɗan uwa al'ummar musulmi, wallahi billahi ba ni da abinci a gidana, waye waye waye, duk ya gama kai ƙarar Allah. Amma da ya yi haƙuri, ya zauna ya yi tasbihi, ya roƙi Allah biyan bukatarsa, sannan ya miƙe, ko da masallacin sun kusa fita, ya ce ‘yan uwa al'ummar musulmi, ni mabukaci ne, ina da buƙatar gudunmawarku na kayan abinci a matsayina na wanda ba ni da shi. Allah ya ba da ikon taimakawa, ya zamansa. Wallahi zai samu wanda za su taimaka masa. Amma wai shi gudu yake kada a gama fita masallaci bai faɗi buƙatar shi ba. Ana gamawa ba addu'a ba salati wa annabi ba komai, wuf sai ya miƙe. Akwai wani masallaci a cikin gari, wani masallaci da daɗewa ina zuwa wajen da ina darasi. Sai wani bawan Allah aka yi sallar magariba da shi, sai koma can baya, ashe yana da damuwa, wajen kwana 7 ba ɗora abinci gidan shi ba. Sai koma can baya, bayan an idar da magariba sai ɗaga hannu yana addu'a a ɓoye har ta fito bayyana ma shi bai san ta fita bayyana ba. Ya Allah, kaga halin da nake ciki yanzu haka, na fito gida na bar yara suna kuka, ba abincin da za mu ci na yau. Na yau ɗin babu, ballantana abin da za mu karya gobe da safe. Allah kai mun gudunmawa daga gare ka, Allah ka taimake ni, Allah kai mun buɗi na alkhairi daga gare ka. Ashe wani attajiri yana kusa ya ji wannan addu'o'in da yake yi. Da aka idar da sallar isha'i sai ya zo ya musafaha da shi, ya ce bawan Allah, ko za ka raka ni nan mu je ƙofar gidana, nan kusa ne ba nisa. Ya ce to bismillah. Sai suka isa, ya fito mai da buhun shinkafa ɗaya ya bashi, ya kawo kuɗi 2000 ya bashi, ya ce je ya ce. Bayan ya bashi ya ce kuma na baka izini in ya ƙare ka dawo. Ya ce in dawo wajen wa? In dawo wajen wa? Ni san da ma yake addu'a na san kaji, in ya ƙare gurin wanda na roƙa zan koma. What is the problem? In ya ƙare gurin wanda na roƙa can zan koma. To mutane sun manta ba su san Allah ba, wa ma qadarullah haqqa qadarihi, shi yasa suke samun matsala. Wallahi billahi da ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah ka zauna lafiya.